Jami'an tsaro sun kama Malam Jamilu Bauchi. Malam Jamilu Aliyu Bauchi, matashin malami a Izala ko kuma a ce a Salafiyya, wanda kuma ɗalibi ne shi na gaban goshi a gurin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Malamin ya shiga hannun jami'an tsaro, inda rahotanni suka tabbatar da cewa tuni jami'ai suka yi ram da shi, a yanzu haka ma yana hannunsu. Kamar dai yadda aka sani, wannan matashin malamin Izala ko kuma Salafiyya magaji ne shi na gaba-gaba a gurin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda kuma bayan kasancewarsa ɗalibi a gurin marigayi Dr. Idris, yana kuma gabatar da karatu masu zafin gaske akan 'yan ɗariƙu, kamar da yadda malaminsa marigayi Dr. Idris ya yi a lokacin da yake raye. To sanannen abu ne dai yadda ake takun saƙa tsakanin 'yan ɗariƙu da 'yan Izala ko kuma da 'yan Salafiyya. Shi yasa da zarar wani abu ya faru mara daɗi da 'yan ɗariƙu, kamar misali kamun 'yan sanda, sai ka ji an ce wannan kamu daga gurin 'yan Izala yake. Haka idan wani abu ya faru da ɗan Izala, kai tsaye za ka ji an ce daga gurin 'yan ɗariƙu wannan abin ya fito. To amma shi wannan matashin malamin, ɗalibin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, da farko akwai wata magana da ya yi a gurin karatunsa, wanda ake ganin cewa wannan magana ce ta sa aka kama shi, domin maganar tasa za ta iya haifar da tarzoma da hatsaniya da ma rikici. Ga kuma abin da ya ce.
Insha Allah ta'ala za mu zo da sabon abin da ba ku saba ba, shine sallan Juma'a ƙarfe 9. Sai ya fa an yi duk zakin da za ku yi ku yi. Yawa, sai an yi sallan Juma'a ƙarfe 9 insha Allah sai an yi. Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban faduba lil ghuraba. Ba mu kira ka ka zo ka yi ba, in ka zo ka mana ganganci kuma mu tsaya yadda ruwan kanka. Yawa shine. Yawa, yadda dai kake ji ɗin nan a ce maka masu sabon addini ne, wasu kuma sun bayyana aboci sallar su ƙarfe 9, mu ne sallar Juma'a ƙarfe 9 sai mun yi, sai fa mun yi, duk zagin mai zagi sai an yi. Yawa, yadda manzon Allah ya sallar Juma'a kafin zawali, bayan zawali, haka kuma ya yi sallar Juma'a kafin zawali. Ah, malam, shekara 30 baya a garin nan, kaf garin nan babu masallacin da ake yin sallah ƙarfe 12:30, babu. Shekara 40 baya ma babu masallacin da ake sallah ƙarfe 1, kaf garin nan babu. Kai har 'yan izalan ma sallar Juma'an su ƙarfe 2 suke a lokacin. Aka zo aka yi hayaƙi, aka yi hayaƙi, aka yi zagi, aka yi, aka yi, yanzu ya bi jikin kowa, kowa ya gane ana sallah Juma'a ƙarfe 1 kuma sallan ta karɓu. Da tsofin mu ba sa yarda su yi sallan ƙarfe 1, sai su ce sallan ai bata gama nuna ba.
To da farko dai mutane sun yi tunanin cewa wannan furici na Malam Jamilu shine abin da ya sa jami'an tsaro suka kama shi, a tunanin cewa kalaman nasa za su iya haifar da wani rashin jituwa, za su iya haifar da hatsaniya da rikici a tsakanin mutane. Idan da tsautsayi ma za ta iya kaiwa ga faɗace-faɗace har ma kuma a rasa rai. To amma duka ba wannan ne ya sa jami'an tsaron suka kama Malam Jamilu ba. Kamun da aka yi masa ya fito ne daga gurin wani ɗan uwansu a aƙida, wato wani ɗan Izala ko kuma Salafiyya. Bari ku ji ƙarin bayani akan haka.
Jamil Aliyu Waziri, Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da malam lafiya. Mun samu labarin ma'aikata ko in ce 'yan sanda ko state CID sun kama Dr. Jamil Aliyu Waziri akan makilcin da malamai wasu daga cikin masu rauni na ƙungiyan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun yi ƙoƙarin kama Dr. sa a kama Dr. Jamil Aliyu Waziri. To Allah subhanahu wata'ala ya tona asirin munafukai. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki mai gaskiya a koda yaushe. Hakika muna tare da ƙungiyar Izala 100%, muna mata biyayya 100%. Amma akwai wasu abubuwa da wasu wawaye daga cikin malaman sunna ko malaman Izala da suke yi wanda har ga Allah mu ba mu tare da su, kuma ba mu jin daɗin aikata wannan abubuwan da suke yi. Daga ƙarshe dai muna roƙonku 'yan uwa musulmi ku taya Dr. Jamil Aliyu Waziri da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya fito da shi lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki gaskiya. Allah ya bayyana gaskiya.
Malam Usman Giyaɗe shi ne ya sa aka kama Malam Jamilu.
Saboda wani takaddama da ke faruwa tsakaninsu akan wani littafi, a yanda ake gaya mun daga can State CID, akan wata littafi da shi Malam Jamilu ya zo ya ce littafin ta zo hannunsa, har ya yi tsokaci a kai. To, idan zagi ko cin mutunci yana sa a kai ƙara ko a kulla mutum, to kamar yadda na faɗa a magana na na baya, da yanzu babu alƙalin da ya isa ya kunce Malam Usman Giyaɗe. To, Malam Usman Giyaɗe, ko me Jamilu ya yi ba zai kai abun da kai ma Dutsen Tanshi Majalis ko marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ba. Kada ka buɗe ƙofa ko a samu wata kafa da kai kanka ba za ka ji daɗi ba idan aka ce za a ɗauki matakai a kanka. A magana ta, ban ce Malam Jamilu bai yi laifi ba, domin ni ba alƙali ba ne ballantana na hukunci. Amma a gwargwadon abun da ya faru, Malam Giyaɗe, ko in ce Malam Usman Giyaɗe, da kai da ɗalibanka, don da na yi magana da ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke da kusanci da ku, abin da ya gaya mun, da akwai ƙaninka, na manta sunansa, da wasu wanda suka haɗa wannan walima ko wani abu makamancin haka akan wannan littafin, su ne suka haɗa kai suka kai ƙara. Amma da na yi bincike daga gurin State CID, aka ce Malam Giyaɗe ne wani baƙi wanda yake karantaswa ko yake da masallaci a bayan Government House. Malam Giyaɗe, ka ji tsoron Allah. Ba irin cin mutunci ko rashin mutunci wanda kai ba ka yi ma Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. Amma malam bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba.
To kamar dai yadda kuka ji wannan ƙorafi da tsokaci daga gurin 'yan uwan Malam Jamilin, wato 'yan Izala ko kuma 'yan Salafiya. Ga kuma abin da wani ɗan ɗariƙa ya faɗa, wato wanda dama shi tun asali ba a ga maciji a tsakaninsa da su Malam Jamilu, kasancewar su 'yan Izala ne ko kuma 'yan Salafiya.
Rahotanni sun bayyana a jiya da dare jami'an tsaro sun yi sama da ɗan ƙunar baƙin waken addini cikin garin Bauchi bayan fitar da sanarwarsa a safiyar Talata 9 ga watan 12 nan shekara ta 2025, inda yake ba da sanarwar za su fara sallar Juma'a ƙarfe 9 na safe, kuma babu wanda ya isa ya dakatar da su, dole a karɓa a hakan a haƙura, sai dai a ce sun zo da sabon addini. Duk wanda ya ƙoƙarin hana su za su tsiyayar da ruwan kansa, don su ba 'ya'yan uban kowa ba ne. To amma ba mu da tabbaci ko hakan yana da alaƙa da kamunsa ko kuma suwa suka yi ƙararsa ko me yasa aka kama shi. To menene fatan ku da kuma ra'ayoyinku? Ku sa mana a comment section. Mu dai muna fatan a ci gaba da riƙe mana shi can saboda a rage mana mugun iri da kuma ire-iren su masu haddasa mana rikicin addini.